Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Yau insha Allah mun zo muku da bidiyo ne akan yadda za ka saurari voice note ɗinka a WhatsApp kafin ka tura. Sau da yawa mutane sai dai kawai su yi voice note su tura ba tare da sun saurari me suka faɗa ba, da mistake ko babu mistake, sai dai bayan sun tura, bayan ya je wancan wata kalma ya gani, sannan za su saurari me suka faɗa. To yau insha Allah mun zo muku da yadda za ku saurara kafin ku tura WhatsApp, kafin ku tura voice naku. Bari mu shiga WhatsApp ɗin namu. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin naka, bayan ya shiga, sai ka zo ka nemo wanda kake so ka tura voice ɗin. Bari mu tura wannan. Bayan ka shiga wanda kake so ka tura, sai ka zo gashi nan wannan alamar voice ɗin nan wanda ake tura voice ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka gama faɗan me kake so ka faɗa, ka faɗa mai me kake so, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka dawo WhatsApp ɗinka. Kan gani, kuna dawowa gashi nan yanzu za ka iya saurara abin da kuke so ku ji. Gashi nan kun ga yanzu za ku iya sauraron abin da kuke so ku ji. To yanzu idan za ku tura, sai ku yi haka, sannan ku tura mutum ba tare da kun yi mistake ba. Yawa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ga wanda suke baƙi a cikin wannan channel ɗin, su daure su danna mana subscribe, sa'annan su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen wanda za mu saki nan gaba. Mun gode.